Maka sai malami ya ce gwanda mu zaɓi wani da wani saboda musulmi ne. Durin uwar wannan malamin. Malamai kawai suna son su mai da mutane kaman dabbobi.
Dai jiyo Soja Boy ɗin ne a yayin da ya saki zazzafan bidiyo akan malamai. Ya faɗi kalamai masu zafi. Abin ya jawo cece-kuce a social media, yayin da kowa ke faɗan albarkacin bakinsa. Wasu dai suna ganin cewar Soja Boy ɗin ya faɗi kalmar da bata dace ba ga malamai. Yana da kyau ya kasance yana tausasa harshensa ga malamai. Kuma a gefe na ganin cewar abin fa da ya faɗa gaskiya ne, domin kuwa akwai malamai masu son zuciya da suke zubarwa da al'umma mutunci. Kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta, idan wannan shine shigowar ka wannan channel na farko, kar ka manta ka danna subscribe domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora.
Wanda ya san zai shigo cikin siyasa, to ya shirya. Da ya muna ba daidai ba, za mu ci durin uwarsa kowa yi shi.
Soja, ba san me yasa sai ka ɗauko wala sai fushi ya shiga ciki ba.
Ka san me yasa fushi yake shiga? Saboda abun ne, ni abin da nake gani a nan a yanzu a matsayina na ɗan ƙasa. Na rantsa da Allah, in ka gan shi kila sai ka fi ni fushi. Da ka san ko kai waye a matsayin tsari na constitution ɗin ƙasa, da zaka gano me yasa nake yin fushi. Bai kamata a ce baka da motar hawa ba taka ta kanka, bai kamata a ce baka da sana'a da za ta iya riƙe ka da kai da matanka ba, bai kamata a ce wai a yanzu maganar da muke yi da kai, na sani ai, bai kamata a ce yanzu maganar da muke da kai ba kana da wasu wasin ka bi hanyar Sokoto zuwa Kaduna za a iya sace ka, bai kamata ba.
Ina da mota, ina da sana'a, alhamdulillah. Wannan akwai wasu wasin nan kam.
Bai kamata ba. Yanzu maganar da muke yanzu, ina nan Atlanta ne, daga nan zuwa New York ina ganin zai ɗauka na kamar awa 12. Zan iya tashi ƙarfe 2n dare in ci zan tuka mota zuwa can, ba abin da zai same ni, ba abin da zai same ni.
I prefer this tone inda kake magana na, I prefer this one.
No, I'm not doing what you prefer, I'm doing what I feel like.
Eh, to saboda wancan kana sa wasu maganganu da zagi, ni kuma Ina so ka
Ina zagin waɗanda suke kashe mu ne, waɗanda suke kashe mu nake zagi. Ba zagi su ya kamata in yi ba, kamata a ce su ma ana kashe su ne saboda mu suke kashewa. So in na zage su, still na mutunta su ne. Ina zagin masu kashe mu ne.
Ni yanzu ka ba minti 2 to, tunda dai kai kusan minti 20, ni yanzu a ba minti 2 in magana to on this. Ni a nawa tunani, ka gane ko, to be honest, a nawa tunani, ni na ganin mun daura ma mutane, ni ɗan comment section number one, ku daina tunanin I care about your comment wai trending nake. Na san mun sanya ake trending, kaga kun gane. This is me and my brother talking, so don't think zai magana.
A to ai kana lafiya, ba magana trending ba ne, saboda ni ina son iya trending kullum, zan iya trending daga yanzu har abada.
Exactly. Wasu na ga suna cewa wai
Ka san me yasa? Ni kaɗai zan iya yin abin da zan yi trending, babu wani arewa da zai irin shi. So ba magana trending ba ne.
A wai ni suke tsammanin ko ni nake so ina tada ba kai suke magana ba, ai ni suke magana wai ni suke magana.
Ina magana ne akan gaskiya, ba magana trending ba ne. Ah, okay, okay. Wasu na cewa kana idan ke trending?
Eh, ni suke magana. Eh, wai shine suke magana. So ina magana da brother na, so just ku ba mu. So ni ana wa ka gane ina ganin mun dora
Yan gwamnati ce wannan kanina ne, ba magana trending ba ne. Muna ƙoƙarin fahimci juna ne.
Yes, mu juna, exactly. So ni ana tunani kamar mun dora wa malamai responsibility mai nauyi. Ina so ka gane.
No, sun dora wa kansu ne.
To bari in magana da Allah kuma minti 2.
Eh, to ai kana bata magana ne daga farkon ta, sun dora wa kansu ne, su ba.
To ai in ba isa gurin ba, ka gane, in ba isa gurin ba, ba za ka gane me nake so in ce ba.
To ina jin ka, to ina jin ka.
Yawa, so the responsibility din shi ne dama wannan responsibility din na zama malami akwai yana tare da wannan abubuwan. In malami ya shiru bai magana, mutane za su ga cewa malamai suna hawa minbari, suna tara mutane, suna wa'azi, amma ba sa musu shugabanni wa'azi, ba sa musu magana. Ka gane ko? In suka yi magana suka sa baki kuma, duk lokacin da wani abu ya je dawo kuma sai a ga laifin malamai akai. Shi yasa da na ce su malaman nan fa mutane ne kaman kowa, za su iya yin kuskure kuma za su iya yin daidai. In suka datsa daidai, alhamdulillah. In suka yi kuskure, mu kuma sai mu musu uzuri. Muna da bayan malamai akwai shugabanni, akwai influencers, akwai comedians, akwai mawaka, akwai yan film, akwai yan kasuwa, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai kowa. Wannan matsalar insecurity ta shafi kowa. Ni abin da sai ganin malamai ya kamata su yi magana, saboda in fa aka ce yau wani ya zama shugaban kasa ko ya zama gwamna, so har da malamai suna cikin jihar nan da za a yi mulki. Malami da idan nake sayan mai 1350, da na sha shi ɗazu na sha lita 20, haka malami ya je kuɗin da na biya su zai biya. Da yana malami exclusively, ba wai wani price za a bashi ba. Don haka kamar yadda zan ji ciwo zai ji ciwo, kamar yadda in na ji gada zan iya zuwa in kunna kamera na, ina da followers sama da 300,000 da wani abu, ni ma in magana. Don haka ni kuma ina da mutum mabiya sama da suka haka nan, zan iya zuwa in magana kuma ta tafi misali. So haka ta shafe ni zan iya magana. Ina ganin su ma malaman nan suna da mabiya fiye da haka nan ma, su ma ya kamata a ce suna magana. Don haka ni aka ce malamai su shiru, sai in ga cewa okay, so a bakki nan mutanen nan da su ta yin abin da suka ga dama.
Okay, to na fahimce ka nan. Na fahimce ka nan, kana ji? Sannan kamar yadda kai magana, kana ji? Wato akwai tsarin da ya kamata a fito da shi wanda ba a yi, kuma manya masu mulki ba za su yi ba ne saboda sun san in aka fito da wannan tsarin, damar da suke da ita ta zalunci ba za su samu damar yi ba. Kana ji? Malami ba a ce kada yi magana akan yawan jama'a magana ba, amma akwai yadda zai yi maganan ya zamo malamin da za a ci gaba da mutunta shi. Misali, malami ne ya fito ana campaign, sai ya ce to mu dai ba mu san wane ne na ƙwarai ba, saboda Allah kaɗai san waye ne, Allah kaɗai san me gobe za ta haifa ko?